Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Yadda na yi artabu da masu garkuwa da mutane daga bakin Al'amin Buhari. A sakamakon garkuwa tare da neman kuɗin fansar fitaccen jarumin nan na wasan Hausa Al'amin Buhari, manema labarai na kamfanin jaridar Daily Trust sun samu ganawa da shi inda ya fayyace musu zare da abawa kan yadda ta kasance tun daga fari. Jarumin dai ya bayyana cewa wannan lamari ya afku ne da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Lahadi, 3 ga watan Disamba, a daidai lokacin da suke kan hanyarsu daga birnin tarayya zuwa birnin Jos inda yake da zama. Yake cewa su uku sun kasance a cikin mota tare da jarumin nan Abdullahi Karkozu, sai kuma mai ɗaukar hoto da bidiyo na kamfanin 3SP Films Production, Salahuddin. Wannan lamarin ya faru ne daidai lokacin da suka wuce garin Keffi da ke ƙarƙashin jihar Nasarawa. Bayan sun wuce garin Garaku, tsatsam ba su yi aune ba suka hango wani abu tamkar hatsarin motoci tare da mutane wasu a kwakwance, wata mata da jariri, kuma farfajiyar gurin duk jina-jina. Hakan ya sanya suka rage gudun motarsu wanda isar su ke da wuya sai ga wasu mutane riƙe da bindigu kuma sanye da kayan jami'an tsaro na 'yan sanda, inda suka tsayar da su kuma suka ce su fito daga motar. Cikin gaggawa suka fito ba tare da wani dogon nazari ba. Buhari ya ci gaba da cewa sun sanya muka fito daga motar tare da ba mu umarnin mu kwanta a ƙar da karɓe mana wayoyinmu na salula da kuma naira 62,000 da ke aljihuna da agogona na ɗaurawa a hannu. Bayan kimanin mintuna 3 sai suka umarce ni da Salahuddin akan mu tashi tsaye da angiza ƙeyar mu cikin daji, inda suka bar Karkuzu a cikin motar da gargaɗinsa akan ya tsahirta sai sun gama aikinsu, in ji jarumi Al'amin Buhari. A yayin da muke tafi sai Salahu ya kawo shawarar mu arce, na ce a'a, idan mun gudu ina za mu shiga, baya ganin cewar a cikin daji muke? Na shawarce shi akan ya ci gaba da roƙon Rabbi ya kuɓutar da mu. Salahu dai ya ci gaba da ingiza mu akan mu arce. Sai kurum na ɗauki shawararsa inda ya bi hagu ni kuma na yi dama. Kafin mu yi wani dogon zango wasu mutane biyu suka datse Salahu suka lakaɗa masa duka da kan bindigar. Ban yi aune ba wanda ke bi na a baya ya ce in har ban tsaya ba zai ɗaɗara min harsashi. Sai kuwa na dakata kuma na yi malalai a ƙasa. Ya sake umarta ta akan na tashi tsaye kuma mu ci gaba da tafiya. Mun yi tafiya kusan awanni 9 sai suka bani damar yin sallah ta magariba da isha. Kasancewar su salloli ne masu karatun bayyane, sai ɗaya daga cikin 'yan ta'addan tunda ya ce tunda ni Ustaz ne na yi musu addu'a akan su wannan ta'asa domin su ma ba a sa ransu suke aikatawa ba. Haka muka waye gari inda buɗewar rana ke da wuya suka rufe mani idanu har wani daren ba tare da sun bani ci ko sha ba, sai dai suna bani damar yin sallolina. A cikin wannan dare ne suka nemi da na ba su lambar wani da na san zai iya biyan kuɗin fansata, sai kuwa na ba da lambar abokina Alhaji Sani. Suka fara tattaunawa da shi kuma suka nemi fansar naira miliyan 15. Daga bisani suka rage adadin kuɗin zuwa naira miliyan 10. Na faɗa musu cewa ba ni da wani kuɗi a tare da ni, wanda a yayin da suka ci gaba da tattauna da Alhaji Sani suka amince akan karɓar fansar naira 500,000. Na nemi abokina da ya sayar da motar da nake hawa, wadda kashegarin ranar Litinin da misalin ƙarfe 12 na ranar, Alhaji Sani ya kawo musu kuɗaɗen inda suka aika ɗaya daga cikin su karɓo kuɗin kuma ya tabbatar musu kuɗin sun cika, sai kuwa suka ce na kama gabana tare da yi mini addu'ar Allah ya tsare. Samun labarin halin da nake ciki ya sanya iyalina cikin hali na tashin hankali, wanda Alhaji Sani ya lallashe su akan su ci gaba da yi mini addu'a, komai zai wuce, kuma cikin iko mai duka yanzu ya zama tarihi. 'Yan jarida sun sake tambayar Al'amin shin ko yana da niyyar yin wani shirin fim akan yadda ake garkuwa da mutane da kuma yadda za a magance shi? Buɗar bakinsa ya ce a yayin da yake tsare a wajen 'yan ta'addan bayan da suka fahimci sana'ar wasan kwaikwayo nake, Sai muka fara tattaunawa, inda suka nemi da na shirya fim akan abin da ya faru a gare ni, da cewar za su kalli shirin domin ya tunatar musu da aikata wannan shu'umanci. Sai dai a halin yanzu ban da shiri akan aiwatar da haka. Danna subscribe don samun labaran Kannywood akai-akai daga tashar Tsakar Gida. Na gode.